Sheikh Daurawa ya yi zazzafan gargaɗi a kan masu yaɗa hotunan amaryar da zai aura. Fitaccen malamin addini ɗan asalin jihar Kano wanda kuma ya shahara a duk duniya, Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi zazzafan gargaɗi ko kuma jan kunne akan masu yaɗa hotunan sabuwar amaryarsa wadda yake gaf da angwancewa da ita. Tuni dai yanzu wannan labari ya shiga ko'ina na auren fitaccen malamin, inda zai auri budurwa mai ƙananan shekaru kuma hafizar Alƙur'ani mai girma, wato mahaddaciyar Ƙur'ani. Sai dai da dukkan alamu Sheikh Daurawa bai ji daɗin yadda ake yaɗa hotunan amaryar tasa a kafafen sadarwa ba, domin kuwa har sai da ya fito ya yi Allah ya isa akan masu yaɗawa. Gidan Radio Freedom da ke Kano sun samu tattaunawa da malamin akan cewa shin da gaske ne ma maganar auren nasa ko kuma shaci faɗi ne kawai na 'yan social media, inda malam ya kada baki ya fara bada bayani da cewa ita wannan yarinya Haulatu Ishaq ita ce gwarzuwar Ƙur'ani a Najeriya baki ɗaya, ita ta zo ta ɗaya kuma aka yi mata kyautar wannan. Sai malam ya ci gaba da cewa wannan shine abin da ya bani sha'awa saboda irin ƙwazo da himma da wannan hafiza ta yi na irin ƙoƙarin da ta yi, ta zo a gaban malamai a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Yana da kyau mu nuna kimarsu, darajarsu da kuma martabarsu. To ita dai wannan baiwar Allah da Malam Daurawa zai aura ba iya ilimin addini kaɗai Allah ya bata ba, domin kuwa tana karatun boko inda take karantar microbiology kuma tana matakin kusa da kammalawa, wato level 300. A cewar Sheikh Daurawa, nagartar wannan baiwar Allah musamman ta fuskar ilimin addini da na zamani shine babban abin da ya ji hankalinsa zuwa gare ta har ya nemi aurenta, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗa cewa ka nema wa 'ya'yanka uwa ta gari, kuma da dukkan alamu wannan za ta kasance uwa ta gari ga 'ya'yan da za ta haifa. Wannan kuma da za ku gani shine hoton katin ɗaurin auren na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da Hafiza Haulatu Aminu Ishaq. Muna fata Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba. Amin summa amin. Ga kuma hoton katin ɗaurin auren.